Cikin akuba, yana cikin wahala. Ba abin da a project ɗin gwamnatin tarayya ta Bola Ahmed Tinubu ta jam'iyyar ɗiyan ɗamrara banda abu uku: da kamfin, cire tallafi, sa haraji. Waɗanga su ɗaya a project ɗinsu. Kuma duk waɗannan abubuwa sai karya noma a arewacin Najeriya. To banda shi, faɗa mini abin da a cikin wannan jam'iyya wanda wani abu ya faɗo ƙasa, talakan ƙasa ya ji daɗi, wanda aka cewa irin gwamnatoci da sun ka san abin da suke yi, lahiyayyun gwamnatoci waɗanda suka yi tasiri ga rayuwar bil'adama irin gwamnatin gwamna Dr. Dauda Lawal ya kashe ɗan ta'adda Kacalla ya yi 1,500 ba tare da goyon bayan gwamnatin tarayya ko ƙwara guda ba. Ko wannan kwana-kwanan ga wanda an ka kace Kacalla Isuhu Buzu da yankin Ƙayan Maradun, gwamnatin tarayya ko jami'an gwamnatin tarayya suna kashe shi? Askara suna kashe shi tare da jami'an tsaro waɗanda na waɗanda ake ce ma forest hunters na 'yan Maiduguri, har su sun ka kashe shi. Da an ka kashe ɗan Iso nan ne, jami'an tsaro suna kashe na gwamnatin tarayya? Ai gwamnatin jihar Zamfara ta kashe shi. Manya-manyan kingpins na 'yan bindiga, kacalloli waɗanda na kwanta hagu, waɗanda an kai makanta kai tsaya ka je. Gwamna Dr. Dauda Lawal ya ƙi sulhi da ɓarawo. Gwamna Dr. Dauda Lawal ya ba talakawa dama su kare kansu. Ba rikici a cikin jam'iyyar PDP Najeriya da ke sa gwamnoninta ko waɗansu masu madahun iko suna karkata suna koma cikin jam'iyyar ɗiyan ɗaurara ba. Na faɗa maka kuɗaɗe na da ake dunkulewa, manyan kuɗi ana ba gwamnoni, ana kuma shaha musu mai gabaki cewa su dawo cikin wannan jam'iyya tasu domin 2027 INEC za ta rubuta zaɓe ta miƙa ma mutane kawai a ayyana mutane sun ci. Wannan rashin yarda da Allah da rashin wancan aya ta Alƙur'ani da Allah yake cewa mulki da komi da komi gare shi yake, shi ke determinant ɗin wanda zai ba da sanda zai bashi da lokacin da zai bashi da wanda zai ance mulki gare shi ya ba wani. Mutane sun tashi da imani da Allah kai sun koma Bola Ahmed Tinubu ko jam'iyyar ɗan ɗamrarar ƙasa kai masu. Shi a dalilin da sa kaggara wannan imanin su na kaucewa bisa ga abin da annan suna koma ciki. In ba haka ba, a kai gwamnan jihar Plateau, kai da aka je aka yi zaɓe tare da kai a Ibadan, ka yi chairing na kwamiti na ainihin security da sauransu na zaman taron nan har an kai an ka kare kewayuwar gari a zaɓi shugabanni halan malaka ce ka bar jam'iyyar ka koma wani wuri. Kai ka san akwai lauje cikin naɗi, ba ƙin yarda da shugabanci ba ne ko rikicin shugabanci. To yanzu in kacce rikicin shugabanci a cikin jam'iyyar PDP ana Court of Appeal ana ƙara. Yanzu rikicin da aka yi NNPP Kano tsakanin Abba Kabir Yusuf da Kwankwaso, shi kuma wace kotu ake ana ƙara? Mutane talakan ƙasa suka zaɓe, ba gwamna don ya koma wata jam'iyya ko ɗan majalisar tarayya ko sanata don ya koma ki cewa wani abu wai wannan jam'iyya ba ta da karsashi ba. Jam'iyyar Labour a 2023 da gwamna da kowa da kowa a Lagos, duk ƙarfin Tinubu yana Lagos, an ka waye gari Labour Party ta faɗi ta ce zaɓe a Lagos. Don haka zancen cewa wai jam'iyya wane na nan, wane na nan, malam, talakawa ka zaɓe, kuma talakan ƙasar ga ya ga wutar gashi ne, ya ga wan ga jam'iyyar ɗan ɗaurara a ƙasar ga. Wallahi ina faɗa maka, ko kuɗi su magana ko magana suka kuɗi na zuba ga bakin su, talakan ƙasa ya ga akubar da ya gani a jam'iyyar nan ta ɗayan ɗaurara. Ina baka tabbacin wallahi ba za a zaɓe su ba, kuma su sun san faɗuwa za su yi. Shi a dalilin sa kaga suna cewa wai a yi one party system a Najeriya. Wannan shirme ne. In gwamna 36 zai koma cikin jam'iyyar nan, talakan ƙasa wallahi yana cikin akuba kuma ba zai zaɓe su ba. Wannan shine gaskiya al'amari.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
A masu kallon mu, barkan mu da haka da sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci, inda a wannan rana a kuma daidai wannan lokaci a kai tsaye muna tare da ɗaya daga cikin ce Honorable Mustapha Jafaru Kaura, wanda babban mataimaki ne ga Gwamna Dauda Lawal, wa ma'ana gwamnan jihar Zamfara, akan al'amuran yaɗa labarai da kuma hulɗa da 'yan jaridu, wanda a wannan safiya ya baƙunci waɗannan kafafen yaɗa labarai namu, inda za mu tattauna da shi akan maudu'ai mabambanta. Da farko, Honorable, za mu fara da wata hira da muka yi a jiya tare da ɗaya daga cikin 'yan siyasar mu a jihar Zamfara, kuma tsohon ɗan majalisa wanda ya wakilci ƙananan hukumomin a Anka da Talatan Mafara, Honorable Kabiru Yahaya Classic, wanda ya shigo kafar mu ta Mai Biredi TV Inda muke tattaunawa da shi a musamman akan abin da shahi a maganar komawa jam'iyyar APC da Gwamna Dauda Lawal ya ce yana yi, ko in ce ake raɗe-raɗin yana yi. A matsayinka na mai taimaka ma Gwamna Dauda Lawal akan sha'anin 'yan jaridu da kuma yaɗa labarai, ya ka ji waɗannan kalamai?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai biredi da dukkanin sauran kafafen yaɗa labarai na zamani na yanar gizo da muke tare da su a daidai wannan lokaci, ina mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan rana ta Laraba, wato 14 ga Janairun shekarar 2026 ta miladiyar Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 25 ga watan Rajab, hijirar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina ta 1447. Allah shi muna mawafuka. Na ji waɗancan ainihin sabbatu ko kuma abin da aka ce masakarci waƙa tasha da ainihin wani tsohon ɗan majalisar dokokin tarayya da ya taɓa wakiltar ƙananan hukumomin Talata Mafara da Anka ya fito shina yi, domin ɗai yana so wa ya ci gaba da yin ɓatanci ko bugen siyasa, ko kuma ya dai ga kawai ya dusashe, yanzu ya san da cewa duniya ta riga ta gama da shi, tasirin siyasarsa yana maganan fading kamar yadda Bature ke faɗa, kuma ya ma tafin, ya sa ya yi wannan ƙurmuzugun ƙoƙi na cewa wai ya neme ku wataƙila domin ya wata magana a kan waɗansu abubuwa da ake ƙoƙarin goga jini inda babu tambo, na cewa wai gwamna Dr. Dauda Lawal na wani hankoro ko tunani na barin halattacciyar jam'iyyarsa ta PDP domin ya koma cikin wani yamutsa hazo na jam'iyyar ɗiyan ɗamrara, wanda watakilan shi ya koma ya ga wataƙila bai da wata makoma, bai da tasiri in ba tahowa ya yi irin waɗannan ainihin maganganu na ɓatanci, ko kuma ya yi ribiɗin leɓo, ko ya ɓadda gishiri ne wurin dahuwar ƙaho na danganta waɗansu maganganu ga gwamna Dr. Dauda Lawal ba. Na farko, Mai Biredi, ina so ka sani da kuma mai ji na ko gani na cewa ruwa dai tun farko ba tsarar kwando ne ba. Shi dai gwamna Dr. Dauda Lawal, wanda ya yi coming across the ranks na rayuwa, na karance-karance da aiki na sha'anin kuɗi da sha'anin tattalin arziki da shahara a kan inda ya sa gaba da kuma ƙwarewa a duk inda ya samu kanshi da nasara a duk inda ya samu gaba. To ko misƙala zarratin ba a haɗa ainihin gwamna Dr. Dauda Lawal da zaman shi sadauki da sadaukantakarsa da baiwar da Allah ya mashi da wani kiɗin kanejiyo mawaƙi irin Kabiru Yahaya Classic, wanda ke ƙoƙarin danganta kai ne da cewa shi ɗan siyasa ne, amma ba ɗan siyasa ba ne.
Amma kuma wannan siyasa, wannan waƙa da yake ya tuba.
To ana ai ba ai shi wato baka cire baka canza ma tuwo suna ne. Ko tuwo ya yi fate-fate dai suna ne tuwo, ko ƙundu-ƙundu ya yi sunan shi tuwo. Yanzu sunan ka ɗan jarida, ko ina ka ƙare, Mai Biredi, in an tashi danganta abin da za a ce ma ɗan jarida za a ce ma. Kuma in ba a ambace ka da jaridancin nan ba, wataƙila ba a ma sanin ka ko ba a gane ka. So don haka shi dai gwamna Dr. Dauda Lawal ya taho cikin siyasar jihar Zamfara kuma ya takara ya ci zaɓe. Ina ƙalubalanta shi wanga kiɗin kanijiyo mawaƙi Kabiru Yahaya Classic bai taɓa cin zaɓe ba.
Amma kuma ya ɗan majalisar
Eh, ƙwarai ko, 'yan gatan kotu ne.
To amma da biyu na biyu ɗin mutum ba jam'iyyar PDP ta shiga zaɓe a wancan lokacin ba, ai ba a bashi.
Eh, what I'm saying, lokacin da ka tobarar da su ainihin shi jagoran a shiga zaɓe a faɗi, inda ya koma turke ne mai caɓo inda ya hito, da ainihin ba su yi abin da sun kai ba Na cin amanoni wanda ka san na haɗa ma 'yan amana ta kama musu bera ka kashinta, ai da ba ka taɓa jin irin waɗannan mutane suka bi Yahaya Classic cewa wai sun tafi majalisar dokoki ta tarayya, saboda kamar da na faɗa maka, bai ci zaɓe ba. 'Yan gatan kotu ne da shi da tsohuwar gwamnatin mai murhun gawai, ɗan ƙaramin ministan tsaro na yanzu, tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle, duk 'yan gatan kotu ne. Ba zaɓe sun ka ci ba, su sun ka zo na biyu bayan an yi declaring zaɓe, INEC ta faɗi waɗanda sun ka ci, kotu ta ayyana cewa ba a yi daidai ba daga processes na ainihin hishe su, har aka waye gari sun ka riga rana faɗuwa, har su suka zo sun ka hau. Inda ɗan siyasa ne, na ƙalubalance shi, ai bai ci zaɓe ba 2019 zuwa 2023. 2023 ba ba shi dama ba ya kara lokacin da an kai zaɓen na gwamna, me hana shi ci? Ya an kai ya faɗi. Na haɗa ba ɗan siyasa ba ne.
To ai kamar ya faɗa cewa shi da kai ne bai iya haɗa kafaɗa da Abdulaziz Yari.
Ƙarya ya kai. Ya yi ta yi mai ha'inci, ya ta mai zamba, ya yi ta ci mai zarafi gaba da baya, can baya.
To ai wannan abu ne kusan
Bai iya haɗa kai da shi, bai iya haɗa kafaɗa da shi.
Na a haɗa kai da mutum kuma
To To ya an kai an ka bashi kujerar ta, an ka bashi takarar kujerar ta ɗan majalisar tarayya mai wakilta Anka da Talata Mafara a shekara ta 2023? Gwamna da ta Dauda Lawal ba ya ba da dama ya ce yayi takarar ba, ya ci zaɓen. Malam, muna magana ga waɗanda a 'yan siyasa waɗanda ka iya cin zaɓe, ba ainihin waɗanda a kiɗin ka ne jiyo waɗanda ba su iya cin zaɓe ba. Duk wanda ire-iren waɗannan mutane da za su hito su yi waɗansu maganganu ga gwamna Dr. Dauda Lawal, wallahi tallahi ya yaga cunar rigunan su ya wuce, saboda shi ɗan takara ne kuma ya yi takara kuma ya ci zaɓe.
Yaushe za ka koma APC?
Babban abin da a guri na kowane ɗan siyasa ya yi takara ya ci zaɓe, ba ya takara shi faɗi ba. Da shi da duk wanda suke ciki, babu wanda bai takara taɓa faɗuwa ba. Gwamna da Dauda Lawal da ya taho karon farko ya takara bai faɗi ba. Alhamdulillah, muna ma Allah godiya akan haka. Don haka ba a ko haɗa shi da haka. Zance da ake ta yama ɗiɗi da wannan ainihin kiɗin kanijiyo ɗin siyasa, Kabiru Kilasi ya hito shina magana akan cewa wai hadda wani zaƙulan waya ce ya kire waya, waya ce yana da wani tsokaci da za shi akan magana komawar gwamna da ta Dauda Lawal, waya bar jam'iyya ta PDP halan malak ya koma cikin dadara handa na ainihin waɗanga ɗiyan ɗamrara. Ni ina so in tambayi Kabiru Yahaya Kilasi da duk wani wanda adda irin wannan tunani. Shin wai wannan tunani na saki matarka in gwada ma jawara da ake so a yi ma gwamnatin gwamna da ta Dauda Lawal shi nami ne? Idan akwai wani buƙata ko ƙuduri ko manufa na wannan gwamnati ko shi gwamna da ta Dauda Lawal da ya bar jam'iyyar shi halak malak ta PDP ya koma cikin wancan ainihin ya matsa hazo da ake magana. Shin shi gwamna da ta Dauda Lawal bai da baki? Ba ya da waɗanda ka magana da yawun shi? Babu jami'an gwamnatin da suke da alaƙa da hulɗa da siyasa kai tsaye a cikin gwamnatin gwamna da ta Dauda Lawal? Yau kusan shekara ɗaya da rabi zuwa 2 ake ta wannan ƙaƙale da ƙoƙarin goga jini inda ba tambo, da wanga hauragiya da dadar handa da wanga ainihin ƙaƙale na cewa wai gwamna da ta Dauda Lawal zai bar jam'iyyar shi ta PDP ya koma cikin ya matsa hazo jam'iyyar ɗayan ɗaurara. Shin da wa an kai? Sannan me addamuwar 'yan ɗiyan ɗaurarar jihar Zamfara suka biyu da Classic da sun kai tsallen bakaɗan komawa ciki, har mi abin ya dame su? Ta ina abin ya shahe su? Malam, wanda bai hitaro ba ai bai ba tsaraga. Su ji da jidalin su na 'yan gida-gida inda ya samu kai ne a cikin siyasar ɗiyan ɗamrarar jihar Zamfara, inda kowa ya zama 'yan marina akai. Na haɗa maka jam'iyya ce ta Joshua Dariye a jihar Zamfara. Waɗanda ba su da alƙibla, ba su da makoma, yanzu nan suka cewa wai suna magana ko za su yi wani abu wai e-registration na membership card ɗinsu. Nan ne a wannan wamban Shinkafi, Dr. Sani Abdullahi yake rubuta petition jiya in nake karantawa cewa wai ya yi petitionin national chairman ɗinsu wannan mai sunan nan kamar na aljannu, cewa wai an hana mai damar a bashi portal ɗin da zai ainihin shi da jama'a ce za su yi rajista. Alhaji, inda jam'iyyar gaba jam'iyya ba ce.
Ana ma zargin cewa shi fa Sani Abdullahi Shinkafi nan kuka ɗaukar nauyi.
Jam'iyya ce ta 'yan conclave. In ka san harkar coci an kashe maka conclave, waɗansu mutane ne kawai waɗanda sun ka keɓe kansu sun ka ce su a su cikin jam'iyyar nan. Ba wa jam'iyya ba ce ta waɗansu mutanen da ka iya. To sannan me a cikin jam'iyyar ɗayan ɗamrara a jihar Zamfara Da Najeriya gaba ɗaya, wanda talakan ƙasa ya ji daɗi, wanda aka buƙata cewa a yi hankoron komawa.
Amma kuma duk da haka
Talakan ƙasa na cikin akuba, yana cikin wahala, ba abin da a project ɗin gwamnatin tarayya ta Bola Ahmed Tinubu ta jam'iyyar ɗiyan ɗamrara banda abu uku: da kamfin, cire tallafi, sa haraji. Waɗanga su ɗaya a project ɗinsu. Kuma duk waɗannan abubuwa sai karya noma a arewacin Najeriya. To banda shi, faɗa mini abin da a cikin wannan jam'iyya wanda wani abu ya faɗo ƙasa talakan ƙasa ya ji daɗi, wanda aka cewa irin gwamnatoci da sun ka san abin da suke yi, lahiyayyun gwamnatoci waɗanda suka yi tasiri ga rayuwar bil'adama irin gwamnatin gwamna da ta a ce wai ya bar jam'iyyar ta PDP ya koma wai wata jam'iyya cikin da
Honorable, duk wannan bugun gaban da kuke yi na ayyuka a jihar Zamfara kuna yi ne da gudunmuwar shi a Tinubu, wanda ana cewa kusan a tarihin Najeriya ba a taɓa shugaban ƙasar da yake ba gwamnoni kuɗi na hita hankali ba, wanda shi ya ba su dama suke ayyukan da ba taɓa a wasu ke cewa taɓa irin su ba kamar shi a Tinubu ɗin, wanda hakan ma yasa da dama daga cikin gwamnonin ku na jam'iyyar PDP sun kaba PDP suka koma jam'iyyar APC.
To ashe ka ga ba jam'iyyar APC da kaka haɗi sun ka koma saboda ainihin akwai kyawawan manufofin da talakan ƙasa wani abu ya faɗi ga ya cinta ba. Magana ce ta ana da buƙata abu biyu ne kawai. An haɗa ma mutane ana cewa wanda duk gwamnan da ya yi wanka ya bar jam'iyya ta kowace iri ce ya koma cikin waccan jam'iyya ta ɗayan ɗaurara, ana ba shi tsabar kuɗi 250 biliyan idan gwamna ne. Idan sanata ne ana ba shi tsabar ragen kuɗi 1 biliyan naira. In kuma state member ne na House of Reps yana da kuɗi 500 million naira. Na farko kenan. Na biyu, ana shafa musu mai ga baki cewar hukumar zaɓe ta ƙasa yanzu ƙarƙashin jagorancin Joash Amupitan ba zaɓe za ta yi ba. Iyaka ɗaya za a rubuta sunayen mutane ne a ayyana su kawai a matsayin wanda sun kaci zaɓe. Wannan shine kawai ake yi, ana ɗaukar jama'a ana rikita su cikin jam'iyyar na ta ɗiyan ɗamrara, ana cewa wai na abu wai da ta babbar jam'iyya wadda don Allah ina tambayar duk wanda ka ji na da wanda ka gani na shi faɗa min abin da ya faɗo ƙasa wanda an na jin daɗi gashi wanda jam'iyyar nan ta yi wanda ɗan ƙasa ka jin daɗin da zai sa a koma cikin ta ko a zaɓe ta in shekara ta 2027 ta koma.
A mu a nan jihar Zamfara ga tituna ana muna, kuma ga wani hilin jirgin sama wanda an ka ayyana za a yi an ka ba ganin cewa ko waɗannan abubuwa ne na cigaba.
To titi wanda ya taso daga Zaria ya wuce ya yi Gusau, duk shi ɗaya ɗan jihar Zamfara zai dogaro ga shi kawai titi. To da titi ya taho ba Gusau ya ratsa ba.
To ga kuma titunan da kuka yi da kuma
Ni yanzu gari na Ƙauran Namoda mi an kai? Kai yanzu ɗan Gusau ne kai, wanda a Bukkuyum mi an kai mai mi ya faɗi ƙasa ga mutumin Gumi, shi wanda a Maradun mi ya faɗi ƙasa ya cinta. Malam, inda constitutional responsibility na gwamnati shine ta kare rayuwa da dukiyar al'umma ya buwaye in ba dan da Trump ya taho ya aza musu wutar gaba, ya aza musu, ya hana su rawar gaban hanci da yasa har ga yanzu ba girma ba arziki ana hitowa ana hurga da 'yan ta'adda.
A tun kayan magana akan Najeriya a kusan an kashe manya-manyan 'yan bindiga a jihar Zamfara kamar su Halilu Sububu da sauransu, waɗanda kusan a tarihin yaƙar waɗannan 'yan bindiga da ake yi ba a taɓa cin nasara kamar lokacin Tinubu ba.
Ai can da jiha karara a wanki aka matsalar tsaro. Gwamna Dr. Dauda Lawal ya kashe ɗan ta'adda Kacalla ya 1,500 ba tare da goyon bayan gwamnatin tarayya ko kwara guda ba. Ko wannan kwana-kwanan ga wanda an kace Kacalla Isuhu Buzu da yankin ƙayan Maradun, gwamnatin tarayya ko jami'an gwamnatin tarayya suna kashe shi, askara suna kashe shi tare da jami'an tsaro waɗanda na waɗanda ake ce ma forest hunters na 'yan Maiduguri. Har su sun ka kashe shi. Da an ka kashe ɗan Isuhu nan ne jami'an tsaro suna kashe na gwamnatin tarayya, ai gwamnatin jihar Zamfara ta kashe shi. Manya-manyan kingpins na 'yan bindiga kacalloli waɗanda na kwanta hagu waɗanda an kai makanta kai tsaya ka je. Gwamna Dr. Dauda Lawal ya ƙi sulhi da ɓarawo. Gwamna Dr. Dauda Lawal ya ba talakawa dama su kare kansu. Gwamna Dr. Dauda Lawal ya ƙirƙiro CPGs. Yanzu kwana-kwanan nan aka ba Shehu Muhammad Dalijan, tsohon AIG ne na 'yan sanda, kuma ya taɓa zama kwamishinan 'yan sanda a Gusau, babban birnin jihar Zamfara. A nan ya taɓa zama kwamishinan 'yan sanda jihar Zamfara, an san irin aiki ne. Yanzu shi aka ba kwamandan na NCPG. An san irin tsarin da aka yi. Tankoki na yaƙi kwana-kwanan nan sai da gwamna Dr. Dauda Lawal ya auno 30. 30, ga guda 10 nan ko shekarar jiya da ka shiga mai house ka gansu guda 20 na nan ta yi. Kowace guda 700 miliyan naira an kasa wuta, kuma guda 30 an kasa, kuma jami'an tsaron ganin CPGs da waɗanga ainihin 'yan Maiduguri da sauran Aza jami'an tsaro na gwamnatin tarayya su za a ba waɗanda kayan motocin su shiga cikin yaƙin fatattakar barayi. Malam, idan za a yi abu da gaske ake yi, kuma gwamna Dr. Dauda Lawal ya yi determine seriousness ɗin shi game da harkar nan ta matsalar tsaro. Kuma alhamdulillah, kana ji Brigade Commander Brigadier General Mustapha Jimo shekaran jiya da suka yi wani program, me yake faɗa? Fiye da cikin watanni 3 an samu raguwa ta matsalar tsaro a Gusau babban a jihar Zamfara da sauran sassa, saboda irin waɗannan rigorous aiki nasu na Operation Fansan Yamma haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Zamfara bisa ga matsalar tsaron nan. Haika ake al'amuran nan, malam. Don haka idan ka ce waɗannan abubuwa, kamin a ce gwamnatin tarayya ta yi waɓasan yin wani abu guda, gwamnatin jihar Zamfara ta yi 20 ko 30 akan wannan, akan matsalar tsaro. Babban al'amari shine ba talakan ƙasa ya kare kai ne. Kuma gashi nan kan jiki kan ƙarfi dukkanin jami'an gwamnatin tarayya waɗanda ke ainihin wannan aiki, sister security agencies na gwamnatin tarayya waɗanda ke aikin theater of war a jihar Zamfara, babu wanda gwamna Dr. Dauda Lawal bai tallafa ba. Sai da aka bayar da mota 150 gaban ka ta yaƙi wanda aka ba, babu wani jami'i na gwamnatin jiha ƙwara guda wanda aka ba su. Duk motocin nan karce kaf su jami'an tsaron gwamnatin tarayya aka ba domin su je su yi wannan yaƙi. Kowane akwai watan Allah duk akwai allowances ɗin da gwamnati Dr. Dauda Lawal ke ba su domin su samu damar gudanar da ayyukan da nasu. Don haka malam, wato ko an yi wannan aiki, wallahi tallahi da jibin gwamnatin jihar Zamfara aka yi, domin ba wai ta rungume hannuwanta ta bari suna aiki ba, ta ƙarfafa musu kuma ta ba su duk damar da za su yi wannan aiki. Don haka ko an samu nasara in kashi 40 an na gwamnatin tarayya, wallahi kashi 60 na gwamnati ta Dauda Lawal ne.
Rikici ya dabaibaye jam'iyyar ku ta ƙasa, a wanda ya sa wasu daga cikin gwamnonin ku sun koma APC. Ku hakan na nufin ADC za ku koma ko kuma ya?
Ina faɗa maka, ina ce ma mai kiɗi ya bi ruwa, kana kayan kiɗi sun jike. Ba rikici a cikin jam'iyyar PDP Najeriya da ke sa gwamnoninta ko waɗansu masu madafun iko suna karkata suna koma cikin jam'iyyar ɗiyan ɗaurara ba. Na faɗa maka kuɗaɗe na da ake dunkulewa, manyan kuɗi ana ba gwamnoni, ana kuma shaha musu mai gabaki cewa su dawo cikin wannan jam'iyya tasu domin 2027 INEC za ta rubuta zaɓe ta miƙa ma mutane kawai a ayyana mutane sun ci. Wannan rashin yarda da Allah da rashin wancan aya ta Alƙur'ani da Allah yake cewa mulki da komi da komi gare shi yake, shi ke determinant ɗin wanda zai ba da sanda zai bashi da lokacin da zai bashi da wanda zai ance mulki gare shi ya ba wani. Mutane sun tashi da imani da Allah kai sun koma Bola Ahmed Tinubu ko jam'iyyar ɗan ɗamrarar ƙasa kai masu. Shi a dalilin da sa kaggara wannan imanin su na kaucewa bisa ga abin da annan suna koma ciki. In ba haka ba, a kai gwamnan jihar Plateau, kai da aka je aka yi zaɓe tare da kai a Ibadan, ka yi chairing na kwamiti na ainihin security da sauransu na zaman taron nan har an kai an ka kare kewayuwar gari a zaɓi shugabanni halan malaka ce ka bar jam'iyyar ka koma wani wuri. Kai ka san akwai lauje cikin naɗi, ba ƙin yarda da shugabanci ba ne ko rikicin shugabanci. To yanzu in kace rikicin shugabanci a cikin jam'iyyar PDP ana Court of Appeal ana ƙara. Yanzu rikicin da aka yi NNPP Kano tsakanin Abba Kabir Yusuf da Kwankwaso, shi kuma wace kotu ake ana ƙara?
Bari mu koma akan
Malam, ba magana ƙara ba ce ina faɗa maka, magana ce ta ire-iren waɗanga abubuwa ake ma mutane, ana enticing ɗin waɗanda adda madafun iko da waɗannan kuɗaɗe. Shi na fa irin waɗannan abubuwa ne su kiɗin kane jiyo waɗanga karnukan farautar siyasa su Kabiru Classic kadawa suna magana cewa wai gwamna Dr. Dauda Lawal wai ya ce zai koma cikin dawa an kai.
Akwai shi?
Wa ya faɗa mai Shi ina yadda mai ina ya samo wannan bayanin? Wa faɗa mai shi? Ta ina ya jiyo shi? Shi ɗan jam'iyyar PDP ne da zai dawo ya faɗa wannan magana? In ga ba faɗin magana za a yi ba, a bari yan jam'iyyar PDP ko ita jam'iyyar ko gwamnatin ta ko gwamnati ko mai magana da yawunsu ko wani abu shi to shi ce ma jama'a jihar Zamfara muna da niyya ko ƙudurin komawa cikin rikicin ɗiyan ɗaurara na Najeriya. A kun ka gani ba a kowannan harkar jama'a ba da jama'a kan ta ba. Kawai sai ɗaya mutane su koma wurin yawon gantalin su, su dawo suna wa'insu banka kaba kura suna faɗa mutane wai cewa wai gwamna da ta Dauda Lawal ana shaka ce. To ya tawo ya dawo ya yi mi? Gwamna da ta Dauda Lawal lalatacce ne ko taɓarɓararre ne zai koma kamar irin su Yahaya Kabiru Yahaya Class yana koma ya ce wani abu ya koma wai yana bin mutumin da ya zanna cewa ya illata su da yana tare da shi. Ko wani irin wulakanci da ta'addanci Abba ya ma ainihin shi jagora a shiga zaɓen a faɗi ba Abdulaziz Yari sadda shi Kabiru Yahaya Class yana cikin jam'iyyar PDP. Duk waƙoƙi na cin zarafi wani Abba ma Kabiru, wani Abba ma Abdulaziz Yari ba. Yanzu ne amana ta kamma Kabiru Yahaya Class ya dawo kuma gindin Abdulaziz Yari, har yaka cewa wai mutumin Enugu, mutumin Yaraba, mutumin wane ne ya yarda da Abdulaziz Yari. Tun can Abdulaziz Yari bai da irin wannan amsuwar Ta Yarabawan da Inyamurai ya zo ya ci mai zarafi a cikin garin Talata Mafara. Sai yanzu kayan ruwa ne sun haƙari ba ɗan kada bai gama wanka ba. Kuma amana ce, na faɗa maka, katangacin amana da ruwa da iska na damana wallahi ba su kashe ta, da ranar Allah ta ka faɗuwa kuma da baya baya, kuma shine ya ci maka Kabiru Yahaya Kilas.
Ya zarge ku da cewa Gwamna Dauda Lawal mutum ne wanda bai magana ɗaya, wanda shi da kai ne ya tashi ya roƙe shi akan wata hanya a cikin garin ku, a cikin garin su, irin wahalhalun da suke yi a duk lokacin da aka ruwan sama. Amma har yanzu kusan wannan alƙawari da Gwamna Dauda Lawal ya mai bai cika mai shi ba, duk da cewa akwai kuɗin da za a yi wannan aikin, amma kuma a yaƙi cika wannan alƙawari.
Da shi Kabiru Yahaya Kilasa ɗin, sadda ƙaddara Allah ta ɗauke shi ya zama ɗan majalisar tarayya mai wakilta Anka da Talata Mafara, bai san da ƙaramar wannan unguwa ta Talata Mafara ta Tudun Wada da ke ganin Talata Mafara tana fama da ambaliyar ruwa inda mana ta yi ba. Da ya shekara 4 yana ɗan majalisa ta tarayya, ko ƙasa ya taɓa watsa ma Talata Mafara? Ko lokacin da ya ɗan majalisa babu ruwan, ba a damana, ba a ambaliya a unguwar Talata Mafara da ke ƙaramar hukumar mulkin ta Talata Mafara? Sai yanzu da gwamna da ta Dauda Lawal ya hau ya zama gwamna. Malam, wato mutane they should bury their heads in shame, in ji Malam Bature. Waɗanga mutane yanzu, shi Abdulaziz Yari misali, ba ɗan majalisar da ta bana mai wakiltar Zamfara ta Yamma, ba ɗan garin Talata Mafara ba ne kamar yadda shi Kabiru Yahaya Classic ɗin yake ɗan garin Talata Mafara? Me yasa ba su san da unguwar ta Talata Mafara tana samun ambaliyar ruwa ba? Yau shekara 3 annan da ƙari yana ɗan majalisar dattawa mai wakiltar ƙananan hukumomi shidda, ko ƙasa ya taɓa watsa ma yankin na Talata Mafara? Ba mahaifa ta wuce, ba gari ne bane. Da shi Kabirun da ya yi ɗan majalisa a lokacin na tarayya, da shi jagoran a shiga zaɓen a faɗi Abdulaziz Yari, duk ba 'yan Talata Mafara ba ne? Talata Mafara ba tana fama da wannan wurin, wannan matsala ta ambaliyar ruwa ba a garin na Talata Mafara na unguwar ta Tudun Wada? Ni sun ka taɓa barkata mishi, ballantana har su dawo su yi accusing gwamna da ta Dauda Lawal.
Amma kuma akwai gadoji da hanyoyi.
Ina zuwa, ka bari in sabka. Ka bari in sabka. Butun da su yi accusing gwamna da ta Dauda Lawal da cewa wai ya leƙi a yi mai gyara, a yi mai drainages ko a mai hanyoyi a unguwar Talata Tudun Wada, ba a yi mashi ba. Shi yanzu Kabiru Yahaya Classic bai jin kunya, kuma da Allah ɗauko shi kai shi gindin jagoran a yi zaɓe, a shiga zaɓe a faɗi Abdulaziz Yari na jihar Zamfara, su dukkan su ba su jin kunya cewa garin Talatan Mafara yana fama da wannan matsala ba su yi ba. Kuma yaushe kwana-kwanan nan, wallahi ina faɗa maka, gwamna da Dauda Lawal bai batuwa a garin Talata Mafara, kuma baka isa ka zargi gwamna da Dauda Lawal da kasa a garin Talata Mafara ba. Yanzu iskan da kai bugawa ana kashe over 15 billion naira worth of different projects a garin Talata Mafara. Akwai 12.5 billion naira na aiki da ake yi a State University da ke garin Talata Mafara. Bai taɓa sanin cewa akwai wannan ayyukan da ake yi ba har Abdulaziz Yari ya yi gwamna, inda yake gwamna na tsawon shekara 8, tsohon gwamnan jihar Zamfara na shekara 8, yanzu ɗan majalisar tarayya na dattijai mai shekara kusan 2 da wani abu. An yi tsohon gwamnan tsohuwar jihar Sokoto, Malam Yahaya Abdulkarim, shi ma ɗan Talata Mafara ne. Amma ina gaya maka, wallahi tallahi, Mai Biredi, ko burguma akuya ka ga wani lokaci ka ɗauke ta ka kai ta ɗakin haihuwa na asibitin garin Talata Mafara, ƙungiyar kare haƙƙin dabbobi sai ta kai ka ƙara kotu don ka ci haƙƙin akuyan nan da ka kai ta wannan. Amma tattare da haka, Kabiru Yahaya Classic ya shekara 4 yana ɗan majalisar tarayya, bai ko ƙasa bai taɓa watsa ma General Hospital Talata Mafara ba. Yanzu ana yin mata state of the art hospital a garin Talata Mafara, kuma wannan duk shirmen roshe shi za a yi. Ana na ana gidaddaji yanzu na medical director da sauransu. Ana kammala ta, za a sa mata equipment ɗinta, za a kawo kayan aiki da komi komi da ma'aikata, kuma za a zo a buɗe ta da kai bi izin Allah ta'ala. Za a je buɗe wannan asibitin, za ka ga irin aikin da gwamna da Dauda Lawal ya yi gagara ba da wanda ainihin da shi Kabiru Yahaya Classic da shekara 4 yana ɗan majalisar tarayya, da wanda a nan yanzu yana ɗan majalisar dattawa, da gwamnan da ya na shekara 8, da tsohon gwamnan tsohon jihar Sokoto, da duk wani wanda an riƙe da wani madahun iko, ko na jan hula ko na baƙar hula, ɗan ƙarin Talata Mafara, wanda gwamna da Dauda Lawal wallahi tallahi ya mai jage wanda ba shi iya karkare shi har abadan duniya ta yin wannan asibiti. Bari in dawo ga waɗanga hanyoyi na garin na unguwar Talata Tudun Wada da ke garin Talata Mafara, wanda gwamna Dr. Dauda Lawal da kai ne kwanan baya sadda cikin shekarar nan ta 2025 ƙarshe ƙarshen ta da makaje Talata Mafara duban ayyuka da ƙaddamar da waɗansu kayan tallafi da ainihin Yahaya Yari, shugaban ƙaramar hukumar mulkin Talata Mafara, me ya ce? Radda Honorable Shamsuddin Hassan Basko Ya ce ya bar jam'iyyar ɗayan ɗamrara, ya dawo ya bi gwamna Dr. Dauda Lawal. Ya faɗe su cewa ka yi mana wannan asibiti, ka gyara mana wannan jami'a, sannan kuma ka kashe over 5 billion naira a Abdu Gusau Polytechnic. Abdulaziz Yari nan Abdu Gusau Polytechnic ya yi diploma ɗin har ya ƙare, kuma ya zama chairman na governing council na Abdu Gusau Polytechnic a lokacin gwamnan wannan Mamuda ne ko a'a wannan Yariman Bakura. Ya zama chairman na governing council, amma ko ƙasa bai taɓa watsa makarantar nan ba. Yanzu gwamna Dr. Dauda Lawal ya kashe mata over 5 billion naira. Sannan ya ce magana waɗannan tituna da drainages waɗanda za a yi a unguwar Tudun Wada da ke garin Talata Mafara, nan take directing ainihin SA infrastructure a Gigi da shi da commissioner na works su je su haɗa team domin a je a ɗauki feasibility studies na ainihin yadda wuraren nan za su kai. Ba nan ba, bari in faɗa maka, akwai wani gulbi wanda ya yi ma ainihin ita Talatan Mafara zoba, ya zo mata zobe, wanda duk shekara Allah sai an samu ambaliyar ruwa. Mi gwamna Dr. Dauda Lawal ya ce bi izinin Allah ta'ala kamin sabkar ruwan sabkar daminar bana za a yi drainages na zamani waɗanda za su yi curtailing ɗin ambaliyar ruwa su riƙa shigowa cikin garin Talatan Mafara, tare da wancan aiki na unguwar Tudun Wada da ke garin Talatan Mafara. Lokaci guda gwamna Dr. Dauda Lawal ya bashe su. Wannan abin ya ƙara azamar da Shamsuddin Hassan Basko, ya ce baya da dalilin da zai sa ya ci gaba da zama cikin wata jam'iyya, ya dawo ya bi Allah, ya bi gwamna Dr. Dauda Lawal. Waɗannan abubuwa mene ne za su zo su faɗa mana yanzu? Su har suna da baki don ɗaya suna baya, ba su san kunya ba, suna da bakin da za su tahowa su zargi gwamna Dr. Dauda Lawal a garin Talata Mafara. Duk mukaman da matsayin da sun ka riƙa, akwai wani mutum guda wanda zaka haɗa da gwamna Dr. Dauda Lawal bisa ga ayyukan da an kama Talata Mafara?
An zargi gwamna Dauda Lawal da riƙe hannu, musamman ga waɗanda na wahala da shiya, wanda har wasu na ganin cewa yana cikin abin da zai zama masa ƙarfin kafa a zaɓe da ke tafi.
Ba riƙe hannu ga gwamna Dr. Dauda Lawal ba. Wato bikin ƴan ƙujiga irin yadda su Kabiru Yahaya Kilasa sun ka ɗauki in an ka kafa gwamnati za su taho su yi. Maybe shi sun ka kasa samu, shi sun ka kasa gani, shi sun ka tabbatar da ba zai yiwu ba. Yasa suke cewa gwamna Dr. Dauda Lawal wai bai ɗauka abun gwamnati ya baya ya zama mazurari ko ya koma ainihin a zo a yi ta ban kaba kura, ana daga manyan riguna ta aiki, ana ta aikin wauta. Gwamna Dr. Dauda Lawal ba zai yi wannan ba. Kuma da waɗannan shirme da komawa baya na ɗaukar dukiyar gwamnati ana banzarawa da shi a ci gaba, wallahi ina gama mai biredi, da duk wani ɗan jihar Zamfara yanzu an canza mai suna ya koma arzika. Da waɗannan ina faɗa maka, wallahi alade ɗaya abba a yi rabo ba cikin jihar Zamfara a lokacin gwamnatocin da sun ka koma tun an kayo da baya. Kuma that is why jihar Zamfara take ci gaba da komawa bayan baya. Waɗancan abubuwa na bikin 'yan kujiga da ɗaukar kuɗin gwamnati ana bushasha, ana wannan ainihin ai shirme, ainihin aikin banza wa kare wanka. Wannan shine gwamna Dr. Dauda Lawal ya ƙi yadda da shi har ake kashe over 15 billion naira a Talatan Mafara, mahaifa Kabiru Yahaya Classic, ana masu aikin da sai ma dika ture. Wannan shine gwamna Dr. Dauda Lawal, kuma ba zai taɓa yin wannan ba. Kuma wannan aiki da wannan matsayi da ya ɗauka ya sa ainihin su Kabiru Yahaya Classic cikin kunya, yake kallon cewa ba a ɗauki kuɗi an bashi ba. Kuma ba shi ba, da ya yi haƙuri da gwamna Dr. Dauda Lawal ya bashi kwangila halan malak, ya je ya yi kwangila ya ƙare abin da Allah hore mai na riba ya ci. Allah ya ce wa ahalullahu al-bai'a wa harrama riba. Gwamna Dr. Dauda Lawal ba zai yi wannan ba, amma zai ban maka abin da an na halan malak ka je ka yi, wanda duk ka samu in ka ci riba halan malak.
Wannan ya kawo ne ga magana da nake Kamar da nika so ma musamman na cewa da yi a shi bai buƙatar komi gun Dauda Lawal.
ba zai baƙin ciki da kai ba.
Asali ma ba wai kila mukami ko kwangila ba, ko da kujerar mataimakin gwamna kila Dauda Lawal ya mai, to ba zai iya tsaya tare da shi ba.
To ai ko banza ina baka tabbacin dai shi dai Kabiru Yahaya Classic bai ma taɓa bin Dauda ba. Duk bincikenmu ya tabbatar mana duk sadda an ka gudanar da zaɓuɓɓuka babu guda wanda aka yana garin Talatan Mafara. Don haka bai zaɓi Dauda ba, bai zaɓi gwamnatin Dauda ba, har sai ranar Talata da aka ayyanar da zaɓe ana ruwan sama sannan ya baro Kano ya shigo cikin garin Gusau domin yana so ya zama Zulwa Jahaini Musa Abaka Fir'auna a zuci. Mutanen da a garin Talata Mafara 'yan jam'iyyar PDP halin mala sun san kowa a shi, kuma sun san bai yi abin ba, kuma bai ci Bai so gwamna Dr. Dauda Lawal ya zama gwamna ba, Allah ya yi gwamna Dr. Dauda Lawal ya zama gwamna. Kuma shi gwamna Dr. Dauda Lawal wallahi kawai ci gare ya daɗe da sanin Kabiru Yahaya Kilasi bai bi shi ba, amma ya yi tsaye lokacin da za a yin kantomomi ya ce ma Kabiru Yahaya Kilasi ya kawo wanda zai kawo, kuma ya kawo Lukman wannan Mure. Shi ya kawo Lukman Mure ya zama mai kansul a wanga kantoman ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara. Ba a yin haka nan gwamna Dr. Dauda Lawal yana marowaci, gwamna Dr. Dauda Lawal bai da kawai bai da komi, ya ɗauki position ɗin kantoma ya ba Kabiru Yahaya Class, ya kawo Lukman Mure ya zama kantoman ƙaramar hukumar mulkin Talatan Mafara a wancan lokaci. To me yake buƙata a yi mashi? Kuma ba a kwana 100 ba sai da an ba Kabiru Yahaya Class kwangila. Na kalubalance shi.
Bari mu dawo
Ya san da haka. To shi da aka ba kwangila bai ma yi abin kirki ba, ya zaɓe kuɗin ya ce an ka ce a ƙyale shi, an ka wayi gari aka ɗauko kantoma an ka bashi. Ku yayyi gaji hankurin ya ce to me ya kanu a buɗe aljihun gwamnatin a da a jiha ciki a mai a rufe koko ya kaso a mai.
Bari mu dawo akan wani abu da zamu kira kamar ibtila'i da ke faruwa a ƙaramar hukumar mulkin ka a ta a Ƙauren Namoda.
Na.
Wadda a farko farkon shekarar da ta kunci, a shekarar da ta wuce, Eh, ƙarshe ƙarshen shekarar da ta wuce an yi zaɓe a ƙaramar hukumar mulkin ka ta Ƙauren Namoda, wanda jam'iyyar APC ta samu nasara, wanda kusan za a kira wannan abu da ibtila'i.
Ƙarshe ƙarshe dai ko? Na gane.
Kusan ana ganin cewa kusan a tarihin jihar Zamfara wannan shine karan farko da jam'iyya mai ci ta ka faɗuwa zaɓen cika gurbi. Ana nan shi wannan ɗan majalisa wanda ya maku takara ya bar jam'iyyar ko kuma jam'iyyar APC. Kwatsam mai gayya mai aiki, ma'ana shugaban ƙaramar hukumar, shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulkin ku ta Ƙauren Namoda ɗin, shi ma ya bakku. Abun mamaki, sai ga shi ma ɗan majalisa ta jiha wanda ke cikin ƙwaryar garin ku na Ƙauren Namoda ya ayyana barin jam'iyyar PDP.
Ƙauren Namoda.
Ba ka ganin cewa wannan alama ce da ke nuna cewa a jam'iyyar APC ko in ce PDP na samun naƙasu a ƙaramar hukumar mulkin ku?
Ko misƙala zarratin babu inda naƙasu ya shigo ma jam'iyyar PDP jihar Zamfara a yankin Ƙauren Namoda don waɗannan mutane sun bari. Ina son ka sani, a ɗungurungun ma ɗungum an yi gwamna ya bar jam'iyyar shi ta ANPP ga wancan lokaci ya koma bi jam'iyyar PDP, an kawai gari ya faɗi. Inda barin jam'iyya da gwamna ko gwamnati ko wani abu na ayyana cewa shi an nasara, da Mahmudu Aliyu Shinkafi bai sha ƙasa ba a shekara ta 2011. Ɗan ƙaramin ministan tsaro na yanzu, Bello Matawalle mai murhun gawai, ya bar jam'iyya ta PDP da ta bashi tiket halan malak. Muna Kaduna da mu da shi yake rantsuwa da Allah idan ya ci amanar jam'iyyar PDP ko ɗan jam'iyyar PDP in ya zama gwamna kada Allah shi bashi abin da ya kaso. Ya dace amanar jam'iyyar ta PDP da ta zaɓe shi, Allah kawo shi karagar mulki. Ka kuma san da shi da Kabiru Yahaya Classic sawa'un, babu wanda ya ci zaɓe, 'yan gatan kotuna Supreme Court ce ta basu, amma ya yi ma Allah yajin kuje ya bar jam'iyyar ta PDP, Allah ya jarabce shi ya kwaɗi. Malam, ina son ka gane.
Ba ka ganin cewa wannan
Ka bari in sauka mana, ai tambaya ta kai, ka bari in sauka. Wai mutum mai madafa iko ya ce wai ya yi tsallan baka ɗan barin wata jam'iyya ya koma, wai a ce waccan jam'iyya wai da ya bari wai ta shiga uku. Labarin ƙanzon kurege ne. Mu nan jihar Zamfara ba mu ga iyaka adadi ba. Mu tsaya ga wannan. An yi zaɓuɓɓuka na cike gurbi irin waɗannan a nan jihar Zamfara. Ɗan jarida kake, ɗan jarida nake. A lokacin shekara ta 2012 zuwa da 13 an yi zaɓe a Anka, inda ɗan majalisa Anka ya rasu, an ka ɗauko ɗan yaro Abdullahi na jam'iyyar abin nan ANPP ya kara lokacin, ana jam'iyyar PDP ya kara da ainihin na jam'iyyar ANPP kamin lokacin ta koma APC. Ɗan yaro Abdullahi na jam'iyyar gwamnatin da ka mulki a lokacin Mahmudu Aliyu Shinkafi ya ci zaɓe. Amma da ya ci zaɓen cike gurbin da an ka zo zaɓen gama gari, shi ya ƙar dalilin da ya sa Mahmudu ya zama gwamna, ya ci gwamna? Bai ci ba. Shi ɗan ƙaramin ministan tsaro yana gwamna. Wannan Rini marigayi ya ɗan majalisa ne na Talata na abin nan Bakura ya rasu. Da ya rasu an ka ɗauko Titukur an ka aza ga jam'iyyar PDP ga wancan lokaci. Su Abdulaziz ya rasu ka sa marigayi ɗan kan da Gamji a matsayin zaɓen cika gurbi Na majalisar daga jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar mulkin Bakura. An ka waye gari da kashe-kashe da ƙone-ƙone da komi sai da an ka yi. Shi Matawalle lokacin yana gwamnan jihar Zamfara ya ci zaɓen Titukur ɗin, ya dawo ya ci zaɓe. An ka waye gari da an ka yi zaɓen gama gari, Matawalle ya ci zaɓen. Kada ka taɓa ɗaukar wai zaɓen cika gurbi a matsayin yardstick na cewa wai wannan jam'iyya ko PDP na da nasara ko tana da amsuwa ga talakan ƙasa ko ba ta da. Kar ka mance, ita dai wannan kujera da a wannan wuri ta jam'iyyar APC ce. Kuma ka dubi abin da sun ka ciyo zaɓe da shi a 2023, ka dubi abin da sun ka ci zaɓe da shi a 20 a wanga zaɓen cika gurbi. Wannan shine yardstick. Mi a ƙuri'un da PDP Madalla, mi a ƙuri'un da PDP ta samo a Ƙauran Namoda ta Kudu a wancan lokaci, mi ta samu a halin yanzu?
Ma'auni kenan. To amma kuma shi wannan ɗan majalisa kusan ya ma bayyana cewa ƙuri'un da ya samu a lokacin zaɓen gwamna da ya wuce, shi Jikan Shehu, a shi gwamna bai ma samu waɗannan ƙuri'u ba.
Shiwa. To.
Ma'ana an ma fi sani ne a Ƙauran Namoda a sama ga shi gwamna Dauda Lawal.
To, Muktari Nasiru Jikan Shehu, with due respect, gidan da ya hito gidan ɗariƙa ne na Tijjaniya, kuma irin wannan gida ni ma kaina na hito na ɗariƙar Tijjaniya. Kuma ina da high respect ma ainihin irin waɗannan gidaddaji na malumma inda ainihin Jikan Shehu ya hito. Ka gane ko? Don haka idan ana magana akan waɗannan abubuwa na religious aspect, yana da girmamawa da mutuntawa ga wannan gidan. Amma mu dawo ga tsantsagaran tsura shi Jikan Shehu Muktar. Ina gaya maka, wallahi da Jikan Shehu ga halayya, wallahi gwamma Jikan Ashararu mu gare mu. Ni ward returning officer na Ƙungurki. Ƙungurki mazaɓa ta ce ɗaya daga cikin mazaɓu ne guda biyar. Ina gaya maka a Ƙungurki, ina gaya maka in kai da annan Gusau ka tafi yaƙin neman zaɓe a mazaɓar Ƙungurki. Jikan Shehu ya tafi yaƙin neman zaɓe a mazaɓar Ƙungurki, cewa mun kai ya zama ne. Amma ko da an ka kai ƙarfe 1:30 na ranar Asabar ɗin da an ka jefa zaɓe na 18 ga watan Maris na shekara ta 2023, Jikan Shehu yana da zunzurutun ƙuri'u, difference tsakani ne da Zahara M Sada yana da ƙuri'a 757 su ya ciyo daga mazaɓata ta Ƙungurki. Amma gwamna da ta Dauda Lawal yana da ƙuri'a 856. Ta ina an ka wayi gari Jikan Shehu ya yi gwamna da ta Dauda Lawal amsuwa a mazaɓar Ƙungurki? Mazaɓar Ƙungurki suburb ce ta Ƙaura. Ƙaura mazaɓa uku gare ta: Galadima ɗan Galadima, Sarkin Baura, Sarkin Mahara, sannan da Ƙungurki. Waɗanga wa'anga su an manya-manyan mazaɓu na Ƙauran Namoda ta Arewa. Babu mazaɓa guda wadda Jikan Shehu ya ɗara gwamna da ta Dauda Lawal ko da ƙuri'a ƙwara guda. In ya ce ko wace rumfa ya lunka gwamna da ta Dauda Lawal biyu, ta ƙaƙa ƙuri'un gwamna da ta Dauda Lawal ka ɗara shi idan an ka haikar da sakamako na mazaɓa? Ka hita batun waɗannan abubuwa. Ina gaya maka har an mun ka ciyo mai zaɓe a waɗannan mazaɓu. Kai da annan Gwaso in ka te ka ce mana ka gode, wallahi Jikan Shehu ya taya mana godiya bisa ga ƙuri'un da mun ka zubo mashi. Kuma biyar ya taɓa bamu lokacin da muka ciyo mai zaɓe, bai yahi mai bai hito ya faɗa mana cewa ga abin da ya bamu muka ciyo mashi zaɓe. Sannan ina gaya maka hankwan a na gida ne, hankwan a na gida ne, in ya taɓa ɗaukowa ya kawo maka nan cikin studio ɗinka, ya taɓa kaiwa cikin waɗannan mazaɓu. Don haka wanga mutum ya ce wanga mutum ya ce Jikan Shehu, na gaya maka ga halayya ta gwamma Jikan Ashararu da shi.
Kusan yana hawa kan mulki kun
Wallahi kai gwamma ma Jikan Ojuku, don gwamma Jikan Ojuku in zai riƙe alkawari da Jikan Shehu. Don haka ya ce mu da ba ma dakatar da shi ba. Ina son ka fahimci wani abu cikin wannan rikici na 'yan majalisa. Shi hawan ga yaro Jikan Shehu kaluluwa ne ba. Ka san abin da kaluluwa ciwo ba na ke bakin hankali baya cikin waɗancan 'yan majalisu har guda tara waɗanda an kai rikici da su, wanda majalisar dokokin jihar Zamfara ta dakatar. Shi kawai kiɗin kanin ciyo ne kawai ya ce ya koma ya faɗa kai ne, ya jefa kai ne cikin su.
To amma dan me ku dawo da shi ba?
Na?
Dan me ba ku dawo da shi ba?
To mu dawo da shi wanda ba a kora ba. Ai baya ciki, ka diba list ɗin wa'ancan guda tara.
Amma da albashi ne da CAD ne da komai nashi kun riƙe.
A'a, ai wannan doka ce ta majalisa, ba kuma ta jihar Zamfara ba, duk dokan Najeriya.
Kamar yadda kun riƙe
Ita kundin doka na House Rules na 2022 as amended na Zamfara State House of Assembly, ita ta yi prescribing abin da za a ba dan majalisa da zaman da zai yi a majalisa da abin da in ya zauna abin da za a bashi da makaman da zai riƙawa da komi da komi.
Da fringe benefits da komi, ita wannan doka ita ta bayas. Don haka in ka saba mata kuma, hukuncin da za a maka yana cikin wannan dokar ta House Rules. Kuma ba ka zuwa aiki, ba ka zama majalisa, ba ka komi, to don kai ka jera ma kowa a wazu sai a ci gaba da ɗaukar albashi da wani abu a baka. Amma ina ba tabbatar baka, shi wannan Jikan Shehu baya fa cikin waɗanda an ka dakatar a majalisar dokokin jihar Zamfara. Na faɗa maka, ni ɗan majalisa ne wanda ba a zaɓa ba. Shekara ta 4 ina Director General Press and Public Affairs na Zamfara ta House of Assembly a majalisa ta shida. Don haka duk abin da doka ta majalisar dokoki, ina gaya maka, har Nairobi ƙasar Kenya na je akan training na harkar legislative matters na Najeriya. Don haka na san me dokan majalisar dokoki, ba wai ina maka magana ne.
A honorable, ga rikicin 'yan majalisu, ga kuma rikici na cikin gida na jam'iyyar PDP, sannan kuma ga irin yadda ake yin wanka ana barin ku, da kuma abin da shahi zargin rashin kyautata wa'annan kuwa. Kana ganin duk da haka za ku iya fitowa zaɓe a shekara ta 2027 kuma ku iya karawa da ƙarfin jam'iyyar APC?
Ni ban san wani rikici da a cikin jam'iyyar PDP ta ƙasa ko ta nan ba. An yi zaɓe, Salamina Alamina Kabiru Turaki SAA ya zama national chairman. Kuma duk dokoki da ƙudurori da ƙa'idodin da ake cikawa na a gudanar da babban taro na ƙasa wanda zai ba da dama a yi shahalan malar, jam'iyyar PDP ƙasa ta cika shi kamin ta je Ibadan wurin convention. Menene section 82 subsection 1 and 2 na Electoral Act 2022 as amended? Me ya ce? Ya ce idan za kowace jam'iyya za ta yi taro, Mai Biredi, ta tabbatar da cewa ta yi NEC, ta tabbatar da cewa za ta yi taro a studio ɗin Mai Biredi da rana da lokaci da wata, ta kai mu hukumar zaɓe cewa ta yarda za ta yi taro a studio ɗin nan na Mai Biredi. Hukumar zaɓe ta yi stamping, ta buga hatiminta, ta tabbatar da ta yarda ta karɓa. Ka fahimce ni? Kuma ta dawo ma da ainihin ita wannan jam'iyya wannan abin nan cewa ta san da wannan lokaci, ta san da wannan rana, kuma an yi NEC na wannan jam'iyya, an ce za a yi taro a wannan studio ta Mai Biredi, kuma ta amsa. Don haka ko hukumar zaɓe ta zo ko bata zo ba, section ɗin na electoral a cewa an kai INEC may, ba shall an ka ce ba. INEC may attend, ba cewa an kai INEC must ko shall attend ba. Haka ta ga damar ta je, ta ga damar ba ta zuwa. Da Labour Party ta yi taron ta na jam'iyyar ta na ƙasa, ai INEC ba ta je ba. Ta ce ba ta yadda ba. Labour Party sun ka kai ƙara kotu, kotu ta yi compelling INEC, dole ta amshi national chairman na Abure, an ka kawar da su ne.
Kenan kuna da fatar kotu
za ta ne an wani rikici? Ina gaya maka, ita shari'a ba ka iya shiga cewa ka ce ga abin da za a yi, abin da za a yi gobe sai Allah da ya halicci bawa shi ya san shi. Amma dai ina faɗa maka, babu wata doka, ina gaya maka, ko da ta kunshin kosai ce wadda jam'iyyar PDP ta ƙasa ta karya akan magana zaɓen na sabbin shugabanninta. Don haka wannan magana zaɓe jafar kalam ne. Ban san wata kotu a Najeriya, kai, Supreme Court cewa ta yi ma kai dukkanin kotutuka su daina shiga cikin badakalar jam'iyyu, su bar jam'iyyu su walwale matsalolinsu. Don haka duk wani high court da wata court of appeal da kaga tana katsalandan ne, kuma ka bari a yi haƙuri mana a shiga Supreme Court ɗin, kaga yadda za a yi kace kace da waɗannan hukunce hukuncen da an kawo. Kuma wa kai ƙara? Ba wanda kai ƙara mana Sule Lamido. Zancen su Wike da an ka jam'iyya ta kore su, kuma sun koru. Ba wani wanda ke contemplating kore su ko wani abu. Don haka kai dai ba ainihin rikicin jam'iyya ba ne, a kore a sha da ƙarari ne. Ana dai shaha ma mutane mai gabaki dawo cikin jam'iyyar ɗayan ɗamrara, ba za a yi zaɓe ba, za mu ayyana ka a matsayin wanda ya ƙara cin zaɓe, kuma ga kuɗi zunzurutun kuɗi ta ka riƙe kai kaza. Wannan shine kawai jama'a ke koma cikin jam'iyya. Amma ni a rikicin jam'iyyar PDP a Najeriya ni ban san shi ba, kuma ban gan shi ba. Don haka duk waɗanga abubuwa, ai na baka misali, nace in ka ce ana wai kotu ko ana court of appeal akan jam'iyyar PDP ko wani abu akan zaɓen shugabanci, ita NNPP da aka kai ruwa rana yanzu tsakanin su da Kwankwaso da jam'iyyar ɗan ɗaurara ta ƙasa, shi kuma akan menene? Don haka waɗannan abubuwa, mutane talakan ƙasa suka zaɓe, ba gwamna don ya koma wata jam'iyya ko ɗan majalisar tarayya ko sanata don ya koma ki cewa wani abu wai wannan jam'iyya ba ta da karsashi ba. Jam'iyyar Labour a 2023 da gwamna da kowa da kowa a Lagos, duk ƙarfin Tinubu yana Lagos, an ka waye gari Labour Party ta faɗi ta ce zaɓe a Lagos. Don haka zancen cewa wai jam'iyya wane na nan, wane na nan, malam, talakawa ka zaɓe, kuma talakan ƙasar ga ya ga wutar gashi ne, ya ga wan ga jam'iyyar ɗayan ɗaurara a ƙasar ga. Wallahi ina faɗa maka, ko kuɗi su magana ko magana suka kuɗi na zuba ga bakin su, talakan ƙasa ya ga akubar da ya gani a jam'iyyar nan ta ɗayan ɗaurara.
Ina baka tabbacin wallahi ba za a zaɓe su ba, kuma su sun san haɗuwa za su yi. Shi a dalilin sa kaga suna cewa ba a yi one party system a Najeriya. Wannan shirme ne. In gwamna 36 zai koma cikin jam'iyyar nan, talakan ƙasa wallahi yana cikin akuba, kuma ba zai zaɓe su ba. Wannan shine gaskiya al'amari.